Ya zamanto kana da aboki ko kuma maƙoci wanda shi Kirista ne, watakila kuma ya sha yi maka tahni'a a lokacin da kake sallah ƙarama ko sallah babba, to ba laifi ba ne idan kai ma kai masa tahni'a a lokacin da ake Kirsimeti. Saboda ai lokacin dan akwai wasu masu gurɓatacciyar fahimta, sai su ce ai idan ka ce da wato Kirista kana masa wato tahni'a da cewa a Kirsimeti ya zo, ai kamar kana taya shi kafircin da yake yi. Aka gabata malam, wato lamarin akwai gyara a cikinsa. Kai lokacin da yake maka barka da sallah karama ko barka da sallah babba, shi ma wato ya yarda da sallah karama da sallah babba ne?
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, ku yi watsi da jawaban da kuka saurara daga bakin wannan bawan Allah. Kwata-kwata jawabai ne da ba su ginu akan ilimi ba, jawabai ne na molanka da ra'ayi da kuma son zuciya. An maka tambaya a karamakallahu, menene hukuncin musulmi ya kalli kafiri ya taya shi murnar zagayowar wani idi daga cikin idinansu? In baka sani baka ce ban sani ba, amma ka buɗe baki kawai da molanka ka faɗi ra'ayinka, kuma ka ƙi mai da maganar ka zuwa ga wata majingina ingantacciya ta addini a babin amana, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Irin wannan tsari shine ƙofar da sufaye suka buɗe wa kawunansu, bidoyi suka shiga musu cikin tsarin bautarsu, shirkoki suka shiga musu cikin aƙidarsu ba tare da sun sani ba. Don haka ƴan uwa masu albarka, kada ku bari yadda suka buɗe kansu wannan ƙofa ta fitina kuma su buɗe muku. Wannan mai magana da makamantansa 'yan mazhabar Malikiya ne bisa yadda suke yin da'awa. To idan muka koma littattafanmu na gida na mazhabar Malikiya, an yi magana akan matsalan nan. Menene abin da aka faɗa? Akwai sharhin da aka yi wa littafin Mukhtasarul Khalil wanda Al-Hattabu yayi, sunan littafin Mawahibul Jalil. In ka ɗauki mujalladinsa na ƙarshe na shida kenan, shafi na 289. Haka Fathul Aliyil Malik fil Fatwa ala madhhabil Imam Malik, shi ma sun kawo wannan fatwa ɗin. Fatwa ce da suka nakalto ta daga Sirajuddin Al-Bulqini. Sirajuddin Al-Bulqini a Shafi'i, mazhabar Shafi'iyya shi yake bi, amma suka hakalto wannan magana tasa, wanda shi an haife shi 724, shekara 4 kafin rasuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma ya rasu shekara ta 805. Malami ne na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu rahama ga baki ɗaya. Idan ka koma cikin Mawahibul Jalil, juz'in sa na 6, shafi na 289, zaka ga yana cewa wasu ila, kuma an tambayi Malam Sirajuddin Al-Bulqini an muslimin, dangane da mutumin da yake shi musulmi ne, qala li dhimmiyin, sai ya ce da kafirin amana, Kirista ne, ba Yahude ne, ba Maguje ne, sai ya ce da wannan kafirin amana din, fi idin min a'yadihim, a cikin sha'anin wani idi daga cikin idin su wa'annan kafirai, sai ce da shi idun mubarakun alaik, barka da wannan lokaci na zagayowar idin ku, happy Christmas, happy wane ne, ita ya shi murnar zagayowar idin su. Sai ce da shi hal yakfuru amla, yanzu musulmin da zai yi wa kafiri ta hani'a ta yashi murna da zagayowar idin su, shin wannan musulmin zai iya kafirta ko ba zai kafirta ba? Tambayar kadai ta isa ta suranta maka matsayin taya arna murna a gurin musulmi tun a wancan lokaci. Kafin wani ya zo yau ya zauna kawai ya ce ya halatta ba komai, abin da ake tambayar kafircin me yi ko mara yi, ai ka san ya wuce matakin karhanci, sai dai magana haramci ake yi. To sai aka tambayi Bulqini, shin zai kafirta ko ba zai kafirta ba? Fa ajaba, sai Malam Sirajuddin Al-Bulqini ya ba da amsa ya ce, in qalahul muslimu lidhimmi, idan musulmi ya faɗa wa kafirin amana wannan kalma ta taya murna, ala qasdi ta'zimi dinihim, da nufin yana nufin girmama addinin kafirai din, ka gaya wa Kirista haka la'alla dan kana ganin girman addinin nasa, ko kuma wa idihim, ko kuma dan girmama wannan idin nasu, kana ganin idin nan nasu babban al'amari ne, kana ganin addinin nasu wani babban abu ne, dan haka baraka taya su murna dan cancanta, ya ce fa innahu yakfur. To musulmin da duk zai yi wannan to zai iya zama kafiri. To sanin cewa yayi ne don girmama addinin nasu ko don girmama idin nasu, wannan abu ne da yake da alaka da zuciya, wanda idan kai la Allah ka iya controlling zuciyarka, dan uwanka fa, almajirinka fa, wancan fa da wancan fa, ya za ka iya tsarkake musu zuciyarsu daga wannan? Malam ya ce za su iya kafirta. Ka je ka Sabon Gari da sauran unguwanni da Kiristoci suke da arna, kaga mutanenmu yadda duk bukukuwan nan da ake na Kiristoci, da kaɗe-kaɗe da raye-raye da shaye-shaye, duk da su ake yi. Su yi rawa a coci, su ci abinci, Su hotuna, su na murna sosai da girmamawa da kasan bikin sallar idin mu ake yi. Malam ya ce to duk wanda i taya su murna da nufin girmama addinin nasu ko da nufin girmama shi idin nasu, wanda kaɗan ne suke kuɓuta daga wannan, ya ce fa innahu yakfuru. To wanda duk i wannan zai iya zama arne. Wa in lam yaqsid dhalika, amma idan mutum bai nufi girmama addinin nasu ba kuma bai nufi girmama idin nasu ba, wanda wannan abu ne mai matuƙar wahala, ya ce wa inna ma jara zalika ala lisanihi, kawai dai ya faɗa haka ne a harshensa. Kamar misali kawai kaga wani kirista ba ma ka san shi ba, bai san ka ba, kawai ka ce da shi happy Christmas ko barka da Kirsimeti, barka da wannan bikin arnan, to fala yakfur. Idan har a harshensa kawai ya faɗa amma abin bai gangara zuwa ga zuciyarsa ta fuskar taya su murna ba, to wannan ba zai kafirta ba. Lima qalahu min ghairi qasdin, abin da ya kuɓutar da shi daga zama kafiri a taya su murna kawai dan ya faɗa ne ba da nufin girmama addinin nasu ko girmama idin nasu ba. Wannan fa a cikin littafin mu ne na gida, Mawahibul Jalil, sharhin Mukhtasarul Khalil na Hattab, yana ciki a rubuce. Fathul Ali Malik fil Fatwa ala madhhab al-Imam Malik, shi ma yana ciki a rubuce. Amma wani ya fito da sunan shi ba maliki ne, kuma yana yin fatuwa akan kujerar da take wakiltar malikiya, yana fatuwa da cewa ya halatta musulmi ya ce wa kafiri barkanku da idi, barkanku da bikin kiristanci. Wannan cin amana ne, wannan cin amana ne. Don haka yan uwa masu albarka, kun ji matsayar malamai abin da suke kawowa a sharhin Mukhtasarul Khalil aka kawo wannan maganar. Wannan malami na farko kenan. Malami na biyu shine al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma, juz'insa na farko, shafi na 411, yana bayani akan hukuncin taya kafirai murna dangane da zagayowar wani idi daga cikin idinansu. Malam yake cewa wa amma tahni'atu bi sha'airil kufri al-muqtassati bihi fa haramun bil ittifaq. Yace kaga taya murna dangane da wani shi'ari, wani abu da ke nuna alamar kafirci, wannan abin da yake banta da kafirai, to wannan ya ce fa haramun, wannan abin haramun ne bil ittifaq, bisa ittifaqin malamai. Shi yasa tun daga lokacin suka koma sama har zuwa lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu wani mutumin kirki, wani salihi, wani malami ya dubi wani kafiri ya ce da shi ina taya ka murnar zagayowar Kirsimeti ko ina taya ka murnar wani biki daga cikin bukukuwan kafircin ku ba. Ba za ka samu wannan ba. Wanda wannan ce ta haifar da waccan tambayar ma da aka yi wa Bulkini ta cewa yanzu da za a samu wani musulmi ya fitar kafa ya yi, shin zai iya kafirta? Bulkini ya ce idan ya yi shi da zuciyar taya su murnar dan yana ganin abin babba ne ko addinin su ko shi idin, ya ce zai iya zama kafiri, ya ce zai iya kafirta. To ga Malam Ibn al-Qayyim shi ma yana ƙara jaddada maka cewa wannan al'amari bisa ittifaƙin malamai na musulunci haramun ne. Ya ce misla, ga misali, an yuhanni'ahum bi a'yadihim wa sawmihim, mutum ya taya su murna dangane da abin da ya shafi wani idi nasu ko Kirsimeti ko waninsa, ko kuma wani azumi da suke yi a arnance, a kiristance, su zo su yi wani azumin su su sauke, ka zo kana taya su murna, barkanku da gama azumi, wannan shi ma haramun ne. Fa yaqulu, sai ya ce idun mubarakun alaik, ya taya shi murna ya ce da shi happy Christmas, happy kaza, wani abu na kafirci da yake nuna alamar kafirci, mutum ya taya su murna. Mala ya ce da makamantansa, ya ce fa hadha in salima qailuhu min al-kufri. To kaga wannan maganar taya su murnan nan, idan mai faɗar su ya kuɓuta daga kafirci, shine wancan abin da Bulkini ya faɗa, ya ce fa huwa min al-muharramati. To yin hakan babu shakka yana daga cikin manya-manyan ababen da shari'a musulunci ta haramta. Wa huwa bi manzilati, ya ce wannan fa matsayinsa daidai yake da an yuhanni'ahu bi sujudihi lis-salibi, daidai yake da ka taya shi abin da yake na addinin sa, ka je ya yi wa cross ɗinsa sujjada, ka je ka ce barka da yi wa wannan gunkin naka sujjada. Bal zalika a'zamu, malai ce kai bar haka ma yafi girma isman, yafi girman laifi inda Allahi, a gurin Allah, wa ashaddu, kuma yafi wa ashaddu maqtan, kuma yafi girman laifi a gurin Allah, min at-tahni'ati bi shurbil khamri wa qatlin nafsi wa irtikabil farjil harami wa nahwihi. Yace kai ka taya su wannan murna, ka je ka taya su murna akan wannan laifi da suke yi, ya ce gara ka taya su murna idan ka ce musu barka idan suka sha giya, ko ka ce musu barka in suka yi kisan kai, ko barka idan suka aikata wata alfasha, sama da su yi wani abu na kafirci ka taya su murna akai. Wannan shine abin da malamai suke rubutawa a littafi. Amma ka duba inda suke fitowa da sunan malamai suna cin amanar al'ummarsu, suna gaya musu wani abu da ba shine a cikin littafi a rubuce da sunan ilimi ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Sannan ka tambayi kwakwalwarka, ka tambayi hankalinka. Yanzu mutumin da ya zo yana kafirci, Yana cewa Allah yana da ɗa, ya zo yana bikin idinsa, sai ka je ka taya shi murna, ka ce masa happy Christmas. Da Allah ma ka dafo abinci ya baka, ka zauna ka kwashe ka ci. Ka taya shi murna fa, ka ce da shi kana taya shi murna. Kuma gobe yana kiristanci, ka zo ka ce da shi ya bar kiristanci ya da musulunci, bayan ka taya shi murna akan abin jiya, ka ce da shi barka, sannu, ina taya ka murna, happy fa kake ce masa akan abin. Kuma gobe ka zo ka ce da shi daina wannan abin da jiya na ce da kai happy akan sa. Tanakudi, tufka da warwara. A gunka abin nan mara kyau ne, kuma ka taya shi murna yayi. A gunka abin nan kafirci ne ma, murna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ko haihuwar dan Allah ta zagayo, wane ne wane ne, a gurinka wannan abin kafirci ne. Sai kuma ka zo ka taya shi murnar abin da kai kake da awarsa da ya bar shi ya dawo addinin musulunci, sannan kuma ka zo ka taya shi murna akan abin. Hankali ma ba zai karɓo abin, bai daidai da hankali ba. Dole za ka zo ka yi mai da'awa ka cewa na da musulunci, ce ba zan da ba ai. Me yasa zan dawo abin da kai agunka kafirci ne? In baka abinci na ka cinye, in zo in gayyace ka, ka zo ka taya ni murna, kuma yanzu ka zo ka ce da ni wai in daina? Ba zan daina ba. Wannan yana da hujjarsa, dan kai ka buɗe masa ƙofa. Dan da a ce ka kyamaci abin, baka nuna masa ƙaunar abin ba, billahi la ilaha illa huwa, cikin sauƙi idan ka ce da shi wani daina kiristanci, to zai iya saurara ka fahimce ka. Amma ka ce da shi barka da wannan biki, ka yaba masa, la'alla ma ka ɗauki ta gudunmawa ka ba shi don kyautatawa, ka taya shi daidai ya happy Christmas, to ka gama girmama shi a cikin abin. Kuma gobe ka zo ka ce da shi daina, to me kake nufi? Ina ka dosa? Ina hankalinka yake? Don haka ina ba da shawara a wannan bawan Allah da ire-irensa su bar fatuwa ga ma'abotanta, da Allah su daina yin irin wannan karambani din. Muna da malamai a garin nan da suke yin fatawoyi, akalla kana sauraron fatawoyi, fatawoyin Rahama, wacece wacece, kana jin yadda malamai suke yin fatawa. Malami ya ce kaza kaza ne, zai ce ga littafi kaza aka ce. Amma ba irin wannan kawai da molan ka kawai ka zo ka dinga faɗin ra'ayi, kuma waɗansu suna wasu nahiyoyi na duniya suna saurara ba, sai da yawa su dulmiya da wannan abin, kuma kuskure ne. Wanda haka babin amana muka yi maka nasiha, ka daina zuwa kana bayani akan halaccin abin da Allah bai halatta ba, ko haramcin abin da Allah bai haramta ba, ko kuma wani abu da zaka faɗa a cikin malamai ba ka da magabaci a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.